Kai ku kama sana'a mata, matar da ba ta sana'a aurace. Lale lale maraba da ke zinariya. Tsohuwar waƙar Barmani Coge kenan wadda take kambama mata da ƙara musu kuzari domin su yi sana'a. A wannan zamanin, zamani ya ƙara zuwa mana da sabbin hanyoyin sana'o'i da mata suke baje kolin su a shafukan sada zumunta. Mata fa yanzu suna ƙirƙirar sana'arsu, su yi ta da kansu, kuma su kwasa su kai baje kolin da ta nasu ne su su kaɗai mata, kuma yawanci matan ne suke zuwa suke sayan kayan nan. To amma fa ana samun ƙalubale. Filin Mahangar Zamani batun sana'o'in matan zai tattauna tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. Zamani ya zo da sauye-sauye, sauye-sauye masu tarin yawa, sauye-sauyen da suke shafar rayuwarmu ta ɓangarori daban-daban, musamman kan batun kasuwanci. A baya, baka cika ganin mata, musamman matan arewacin Najeriya, suna fitowa suna tallan kayayyakinsu ba. Ko shago mace ta buɗe, ba ta zama a ciki saboda ba ta son a ganta. To amma yanzu albarkacin shafukan sada zumunta, musamman na Facebook da Instagram da sauransu, mata suna fitowa su ƙirƙiri sana'o'insu, su yi da kansu, sannan kuma su baje kolinsu. Yawanci kasuwan nan a iya cewa kasuwar intanet ce. Shi yasa filin Mahangar Zamani ya gayyato wasu mata guda biyu da su ma tasu kasuwar a irin wannan dandalin suke. Ina tare da Fatima Adam, wato Mama Mia Empire kenan a shafukan sada zumunta, wadda take saida tun daga kan gullisuwa, iloka, alawan madara, komi da ka sani, atamfa, shadda, turaren wuta, komi duk a wannan shafukan sada zumuntan ake yi. Sai kuma Hafsat Sharif, wadda ita kayan ƙarau na mata take saidawa, ɗan kunne, abin hannu, zobe, komi take saida a nan wannan shafin. Baƙi, ina muku barka da zuwa filin Mahangar Zamani.
Yau mun gode.
Idan zan fara da ke Hafsatu, tun yaushe kika fara wannan sana'a?
Na fara sana'an nan tun 2015, tun lokacin ina aikin banki. So nakan karɓa kaya kaɗan kaɗan ina I was helping a friend actually, ina ɗan saidawa to my colleagues and the rest haka. Sai December 2015 na resigning from the bank.
Kika bar aikin
Na bar aikin banki, na zo I had more time, ina da lokaci sosai ma kasuwancin. Na zo na buɗe Instagram handle, na ƙarfafa kasuwancin akan Instagram ɗin.
Shin mai gida ne ya ba da wannan jarin ko dai kurɗa kurɗan mata ce, ko ta yaya aka samu wannan jari?
Ok, to kin san na ce miki na yin aikin banki, so kuma a cikin aikin banki dole mutum yana da ɗan savings ɗin shi da yake ɗan yi da shi ne, kuma da shike tun ina aikin banki ma ina ɗan kasuwanci na, so na samu na ɗan tattara kuɗin, kuma da wannan jarin da mama ta zo ta ƙara min daga baya shine na samu ƙarfi sosai na ci gaba da sana'an nan nawa.
Mai gida bai baki ƙwarin gwiwa ba ko kuma bai nuna cewa baya so ba, ganin cewa waɗansu mazan ba su cika son matansu su dinga irin waɗannan sana'o'in ba?
Gaskiya wannan aspect ne ɗaya da wanda zan gode wa Allah sosai. He is very supportive. Mutumi ne da ba ruwan shi, anything da abu da has to do with progress ɗinka yana ya kasance da ci gaba na, baya gaskiya baya da matsalan wannan, kuma abu ɗaya ne da ya bani ƙarfi sosai a cikin wannan kasuwancin nawa.
Duk abin da ya kasance da ci gaba ne. Fatima, ya ake bambance zaman aure da sana'a da ake yi ga kuma iyali?
Sai kana da ƙarfin hali, one, sannan ni dai a ganina maigidana ya bani ƙarfin gwiwa sosai. In na je aiki na dawo in shiga kicin, wani lokaci yakan ce mun barshi ma kawai saboda kin gaji sannan ga sana'a. Amma kuma fa ba ƙaramin jajircewa mutum zai yi a kan wannan abubuwan ba. One, sana'a ga mace a yanzu zamanin nan muna buƙatan shi sosai sosai. Buƙatan shi ne akwai lokacin da ba komai ba ne za ka je ka samu mijin ka ce ba ni yau, gobe ka je ka ce mishi ba ni, jibi ka je ka ce mishi ba ni. Za a samu matsala. Sannan kuma ko da ke ne yanzu, example, in ta kiran ki yau A sister, dan Allah baki da kaza, baki da kaza, ba za ki gaji da ni ba?
Akwai gajiya gaskiya da ƙosawa.
So sana'a ko da 5,000 ne aka baka aka ce ka fara sana'a da shi, wani abu ne ba a rainawa. Za ka fara ko da su ƴan lokan nan, su tuwon madara, su casbin malam, wallahi 5,000 zai iya fara maka da shi. So a hankali, a hankali, a hankali har ka kai inda za ka kai.
Na san kina da yara, kuma mun san yara suna zuwa makaranta. Kamar misali, idan aiki irin wannan ya taso miki na abubuwan da kike na sana'a, ga kuma yara sun zo da maybe, let's say, homework ɗinsu, ko kuma suna so a koya musu wani abu na karatu. Ta yaya kike iya ƙoƙari kiga cewar ga wannan, ga wannan, ga wancan, duk kin yi su lokaci guda?
Gaskiya ina ƙoƙartawa a wannan, sannan shi ma kuma yana taimaka mun.
Hafsatu, idan mutum ya shiga shafukan sada zumunta, yakan ci karo da shafuka bila adadin sun faɗo waɗanda suke sassaida irin waɗannan kayan ƙarau ɗin, ko in ce kayan kwalliya na mata. Shin baki taɓa karaya ba ki ga cewar akwai wai kusan mutum 20, 30 suna irin sana'arki, kuma duk dai wuri ɗaya kuke baje hajar ku?
Eh to, kin san kasuwanci kamar yadda ake faɗa, kowa rabon shi yake ci. Kuma komin yawan ku a abun nan, komin yawan mutanen da suke kasuwancin nan, yadda za ka yi presenting kasuwancinka really matters. Akwai yadda pricing, kamar a ce yadda za ka bambanta price ɗinka da na wasu.
Wato farashin kayayyakin kenan.
Farashin kayayyakinka, quality kayayyakinka, hoto, tunda da shike kana online abu ne, yadda kake ɗaukan hotunanka da sauransu, abubuwa da yawa suna bambanta naka kasuwancinka da na wasu. Kuma ban da ma haka, mu'amalanka da mutane, da customers is very very important. Kasuwanci wai ba kawai ba ni in baka ba ne. Yadda kake mu'amala da mutane, yadda za ka yi converting customers ɗinka ma su zama family. Wani komin yawan mutane, wannan particular person ɗin, maybe there is one particular reason that you keep coming back to wannan.
Wato duk yawan dai abokan hulɗarka, akwai wani mutum guda ɗaya da zaka ga cewa yana yawan dawowa ko da yaushe.
Yauwa. Yauwa. Exactly. To wannan abubuwan shi yake bambanta ka tsakaninka da wasu mutane a kasuwanci.
Fatima, an ce wai akwai wai fake review, kamar yadda ake kira a turanci. Ya za ka samu, sai ku samu 'yan uwa da abokan arziki, sai ka gaya musu abin da za su rubuta a kan kayan da kake saidawa, sai a wallafa, wai shi ma yana jan hankalin masu sayan kaya. Me yasa ake samun irin wannan matsalar?
Ni a ganina fake review bai kamata ma ana yin shi ba. Saboda in kana siyar da kaya, ka bari wanda ya siya kayanka ya baka review. Bai kamata ka samu 'yar uwarka ko ɗan uwanka ya baka review ba. Kana ɓata kasuwanka da kanka ne a ganina fa. Saboda 'yar uwarka za ta iya maka ƙarya ta ce maka ai yayi yayi kuma bai yi ba. So ka bar wanda bai san ka ba in ya siya kayanka. Kamar ni, akwai wata da ta taɓa siyan kayana, ban san ta ba wallahi, tana South Africa. Ta siya turaren wuta na almost seven of and sample size, sai na ƙara mata a ciki. So akwai wani da bai mata ba guda uku. Wallahi ta kira ni, da ta kira ni a waya ta gaya mun, ki gyara kaza, ki gyara kaza, ki gyara kaza. Kin ga which means ta bani ƙarfin gwiwan da zan gyara. Sannan da na gyara kuma na kuma tura mata. Wallahi ta biya waybill, da ta biya waybill da kanta fa.
Ta biya kuɗin da za a ɗauka daga nan Najeriya a kai can Afirka ta Kudu.
aka kai mata, eh. Ta gwada, da ta gwada ta ce min yayi. To kin ga irin waɗannan ya kamata muna yarda da su, amma ƴan uwanmu wallahi ko bai yi ba wasu za su ce mana yayi.
Akwai wata matsala da akan fuskanta, za ki ga mutane su sai kaya ta shafukan ku 100,000, 200, wani ma sama da haka. A ce an turo muku da kuɗi har a ba ku shaida ta banki, sai kuma ya kasance bayan kin ka tura kaya sai ka kuɗi ba su shiga ba. Kwanaki na ga ana ta yawan samun matsala irin wannan. Kin taɓa samun irin wannan matsalar?
A'a, gaskiya ban taɓa samun irin wannan matsalan ba.
Wataƙila saboda kin taɓa yin aikin banki, za ki iya tantance fake alert da na gaske.
Eh to. Gaskiya kan da wannan ma kam.
Yanzu kamar misali, in irin haka ta faru, ta ya kuke iya bambance fake alert ɗin da kuma na gaskiya?
Ok, kin san mutum zai iya duba, dole ka duba balance ɗinka, ka yi confirming. Most of us muna da account officers ai. In ma alert ɗin bai shigo ba, You can quickly call the account officer ka, sai a maka confirming daga banki kamun kai releasing kaya. Saboda a samu confirmation before a rabu da kaya.
Akwai batun tura kaya kuma da ake yi, Fatima, kin san yawanci za ki ga ko dai ta tasha ko kuma tashar mota ne da muka sani, ka je ka kai kaya ka ce wannan Kano za a kai min irin wannan. Kin taɓa fuskantar matsalar ki tura kaya an biya ki kuɗi kaya suka ɓata ba su je gurin mai shi ba?
Gaskiya ban taɓa fuskanta ba.
Yanzu misali akwai waɗanda suke ƙorafi akan irin haka, ta ya kuke tabbatar da cewar kun tura da kaya kuma ya isa inda ya kamata?
Most of them, da yawansu in aka tura kaya, ni dai nawa fannin sukan kira ni su ce mun sun ansa, ko kuma su mun video call, ko kuma su ɗauki hoton shi su turo mun.
Direbobin da kuke ba ma irin waɗannan saƙon da suke tasha, daman kun san su ne ko kuma?
Eh, gaskiya kamar ni akwai wanda na sani da daɗewa, so shi nake yawan ba, wani baba ne. So kowane gari ne sai in bashi, shi ya san direbobin da yake ba.
Don kuna son sanin halin da duniya ke ciki, akwai buƙatar ku fahimce ta ta hanyar karanta labaran BBC Hausa a intanet. Za ku iya. Ku samu ƙwarin gwiwa kuma ku ƙara fahimta. Idan kuka fahimci halin da duniya ke ciki, komai mai yiwuwa ne. Ziyarci shafin BBC Hausa a intanet don ƙara sanin duniyar ku.
Barkanmu da dawowa. Wani abu da na ga yanzu kuma ake yi shine sai ka ga a buɗe kamar wani group na dandalin WhatsApp, sai a gayyato mata daban-daban da suke sana'o'i daga sassa daban-daban, sai a tattauna, sai a ce to za a zo a yi bikin baje koli, a tattara kuɗi, kowa ya zo ya yi. Ni abin da nake so in sani, shin a wannan harkar akwai riba? Kada ka zo ka ni na kawo ɗan kunne da sarƙa, ke ma kin kawo ɗan kunne da sarƙa, wata ma ta kawo, sai na ga kamar wataƙil ba lalle ba ne ba dukkanmu mu sai da kayanmu.
Eh to, gaskiya ni kam yawanci baje kolin da nake zuwa nakan samu nasara sosai. Saboda banda ma wannan, banda masu shiri ɗin, kai da kanka ma za ka gayyaci mutanenka. Saboda abu ne kamar babban event ne. So za ka yi inviting duk contacts ɗinka, 'yan uwa da abokan arziki da customers ɗin da suke siya. So irin waɗannan mutane da kai inviting ɗinsu sukan fito maka. Wasu suka zo maka musamman don kai su zo su siya kaya a hannunka. Saboda haka gaskiya ana samun nasara sosai. Za ki ga yawanci dai dole dai dama kin san a cikin taro haka za a samu wanda ba su samu sun siyar da kaya ba. Amma in most cases ni irin wurin baje kolin da nake zuwa nan kan ina samun nasara sosai dai.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Fatima, akwai wani kishi da aka ce kuna da shi 'yan kasuwa. Da kun ga cewar wance ta fi ku sai da kaya sai ranku ya dinga ɓaci.
To, ni dai yabon kai jahilci aka ce gaskiya. Amma gaskiya ba ni da irin wannan abun. Ni dai in na ga ma kin fi ni, ina ƙoƙari in ringa yawan duba page naki kamar a Instagram haka, in na ga motive naki ya fi nawa, kusan kullum zan shiga in duba akwai kuskuren da ƙila nawa ni nawa bai kai nata ba. Na san ta fi ni. So zan shiga ina dubawa ko da ban yi similar abunki ba. Zan duba dai in ga meye ne a nawa babu sai in gyara. Amma kan in na yi kishi kan ai ba inda ma zan tafi. Kowa Allah ya bashi rabon shi.
Kasuwan babba ne ai, kai kaɗai ba za ka yi satisfying customers.
Ina ina ko kaɗan.
Akwai wani abu da mata suke yi. Nawa nawa ne, amma naka namu ne a gidan aure. Ana yawan ƙorafin matan da suke sana'a ba su cika taimakon mazajensu ba. Amma shi nashi in ya kawo sai a cinye. Me yasa ake haka?
To, wallahi ban sani ba, amma gaskiya ni dai ina ƙoƙari na.
Amma dai akwai wannan dai matsalar, ana yawan ƙorafin matan da suke, waɗansu daga cikin matan da suke sana'a ba su cika taimakon mai gida ba, don hatta a shobin biki ko da kuwa na 'yan uwanta ne ba za ta iya daka ƙirji ta ba sai da ce lalle sai ya yi mata.
A'a, gaskiya in kana sana'a kam, in dai kana sana'a kuma sana'anka yana tafiya daidai, wani abun ma ko baka so ma dole, dole za ka gani in one way or the other za ka yi supporting family ɗin, ko ta yara ne ma, ko abin da za ka yi wa kanka ne ma. Ina ga wannan fannin da ake dubawa yanzun nan, I don't think it's the same anymore.
Wato akwai sauyi sosai.
Gaskiya sosai, mata suna ƙoƙari yanzu a fannin taimako, taimaka ma gida.
Akwai sauyi. Gaskiya.
Ko da ba directly ba, indirectly.
Ko dai ba 100% ba dai ana ɗan hoɓɓasa a taimaka.
Yauwa. Aha, shine.
Yanzu mai gida ya ba da jari misali, ko ya ba da dama ana wannan kasuwanci, Kuma abubuwa suna garawa. To in akwai abokiyar zama, ana ɗan san mata wani abu ko kuma in za ta siya, in za ta siya a mata ragi?
Gaskiya ba zan iya ba. Ni dai ba zan iya ba. Ba zan iya ba. Kishiya kishiya ce.
Ai wai ba kyauta za a ba da ba, ko da a mata discount ne.
Eh, sai dai haka. In dai za ta kawo kuɗi, a'a, gaskiya.
Amma ba za a ba da kyauta ba. To amma kuma idan ta kawo miki customers suka siya, ba laifi.
Da gudu zan siyar da shi, kuɗi nake nema. Kuɗi nake nema.
Fatima, akwai matan da zaki gani suna so su yi sana'o'in nan, to amma kuma jari ne ke faɗan musu gaba, musamman idan suka ga da sun buɗe shafi ko sun ga mutanen da suke sai da kaya, sai su ga kaya da yawa, sai ka ga sun karaya. Wace shawara zaki ba su?
Bari in ba da example da kaina. Kamar ni, wallahi 100,000 mai gidana ya bani na fara business da shi. Kuma a 100,000 ina ga 50,000 na kashe. Wallahi.
Kika danne 50?
A'a, ban danne 50 ba. Da na fara da 50 ɗin na ga ya bunƙasa. Turaren wuta ne mamashi ke yi, sai na fara siya gunta take mun. Na dawo da shi nan na fara kaiwa ofis ɗinmu. Da na fara kaiwa ofis na ga suna rena mun wayo, ina siyan musu 1,500, 1,000, sai suna gani wai kaman ba mai kyau ba ne. Sai na dawo na zo na canza containers. Same turaren wutan nata ne. Na canza containers sai na kai ina siyar 3,000, 4,000, kuma suna ta siya. Da 100,000 na fara business ɗina da yanzu gashi nan ya bunƙasa, alhamdulillah, ba abin da ban siyarwa. Amma ban siyar da mutum.
Hafsatu, kamar fannin ku na kayan ƙarau, na san waɗansu shigo da su kuke yi daga waje. Yanzu da farashin dalar nan ya tashi ga matsin tattalin arziki, ya kasuwar take? Kuma ana faɗuwa ne ko akwai riba ko dai kwana ake a ciki?
Eh to, ba zan dai ce ana faɗuwa ba gaskiya. Masha Allah akwai riba kam. Amma da yanayin exchange rate ɗin nan, dole za ka haƙura da percentage na riban da kake ƙarawa.
In dai ana so a ci gaba da kasuwancin kenan.
Yauwa, in dai ana so a ci gaba da kasuwanci. Amma wai ba za ka zo ka ce saboda kuɗi dollar yana hawa za ka tsayar da kasuwa ba. Yadda ka siyo kaya haka za ka saida shi.
Akwai lokacin da kenan sai dai uwar kuɗi ta fito.
Yauwa, gaskiya ana samun irin waɗannan cases. Amma da shike kayan yana da yawa, ko baka ci a nan ba ka ci a kan wani. Shine daɗin kasuwancin namu.
Wato in na fahimce ki dai, idan ka ɗauke buri da yawa, abubuwa suna garawa.
Yauwa.
Wace shawara gare ki ke ma ga mata masu son sana'a da kuma waɗanda suke sana'a?
To sana'a dai gaskiya abu ne mai albarka. Allah ma ya faɗa dama. Sana'a yana da albarka, kuma abu ne da in ka fara ka sa ƙwazo, ka sa passion ɗinka, ka sa himma, za ka ga nasara, za ka ga ci gaba. Abu ne amma yana da ɗan wahala kam. Amma consistency da determination
Da support.
Da support, gaskiya alhamdulillahi abu ne mai kyau. Kuma yanzu da yanayin kasuwancin yanzu, ko ba ka da jari, akwai abin da ake kira drop shipping.
Wanne ne shi kuma wannan?
Wannan abu ne kamar misali kai kana da kaya, wani shi bai da kaya amma yana da contacts.
Sosai. Sai ka bashi.
Sai za a yi sharing hotunan kayanka. Su masu drop shipping, ba ka da jari ko ɗaya. Sai za ka yi tallan ka kai ma a su status ɗinka da su Facebook a su Instagram.
Sai ka sa naka.
Wani zai siya kayan. Shi sai zai dawo wurin mai kaya ya ɗauki kaya. Sai kai za ka ɗan bashi a farashi mai sassauci. Don shi ma mai shi ma ya samu riba.
Kuma ya sa nashi.
Kuma ba a samun matsalar a gudan maka da kaya?
Gaskiya ba a samu saboda ai akwai biya.
A'a, sai an biya ai. Ai shi wannan mai drop shipping na dealing da nata customers. Kai kana da dealing da mai drop shipping. So dole abu ne an gama biya ne kai zaka ba wa abin nan mai drop shipping. Mai drop shipping will release to wanda ya
Wanda ya sai wanda ya
Wanda ya saya.
saya.
sai kaya.
So ko ba jari wallahi yanzu
Dillanci.
Kamar dai dillanci kawai.
kana kasuwanci.
Eh.
Yauwa yauwa haka.
To ikon Allah.
Yes.
Kamar yanzu waɗanda suke so su fara kasuwanci, abu ɗaya da yake karya musu gwiwa shine batun masu bashi.
Bashi, bashi babban matsala ne ba kaɗan ba. Na ba da bashi da, amma yanzu gaskiya bana bashi, ko uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya bana baka bashi.
To baki kai labari ba.
Na saboda akwai waƴanda da dama da na ba su bashi, kiga 20,000 can, 10,000, 25,000, 30,000, haka nan haka nan, kuma in ka haɗa sai ka ga babban kuɗi ne. Wannan zai ce miki ƙarshen wata, wannan zai ce miki ki bani next week. Wallahi sai kiga wani ma sai ya ɓoye, yayi blocking number ki.
In kina kiran shi sai dai ki ta ganin user busy. Wani ma ke da kuɗin ki zai zaki kira waya ya ɗauka ya zazzage ki, har matsiyaciya sai a ce miki saboda kuɗin ki. Ni wata ta taɓa ce min haka saboda kuɗi na.
Kuma baki karaya kin daina harkar ba?
Ban karaya ba, kawai abin da na karaya da shi shine in daina bayarwa. Kuma yanzu da na daina bayarwa, alhamdulillahi. In kana da kuɗi rabi ka kawo in ajiye maka kaya, don saboda ko da kana da wannan kuɗin ka ce ajiye mun, in baka kawo kuɗi ba gaskiya ban ajiyewa. Sai in ka bani rabi sai na san cewa eh za ka dawo ka ɗauka.
Sai an ba da dai kafin alƙalami.
Yawwa, to in ka bayar end of the month ka kawo sauran, ga kayanka, in ɗauki kuɗi na.
Ganin cewa ke kin taɓa aikin banki, akwai ku da ƙididdiga. Shin kin taɓa karɓar jingina?
A'a, ban taɓa karɓa ba, amma abu ɗaya dai da na yi nake yi, bashi dai ai mostly dama family and friends ne. Wanda ya san ka ne zai ci bashinka. Amma with su Instagram, wuri ne wanda zai exposing ɗinka to the wider world.
Mutane da dama su san ka.
Mutane ne daban-daban daban-daban from different location da ba su san ka ba. Wa'annan mutane ai ba za su zo su ce za su ci bashi ba.
Ba su ma ci.
Yauwa. To irin wa'annan in kai concentrating a irin wa'annan market ɗin, da kuma alhamdulillahi mu yanzu muna da shago. To me kuna da shago, wallahi ko wani ya zo ya shiga shagonka, da in ya ga yanayin shagon ma da yanayin ka ma ba zai ko ma ya zo da niyan cin bashi ma zai haƙura.
Wato kamar Wato idan na fahimce ki, kamar shi wannan shago, idan mace tana da shago, kamar
Office ne.
wata dama ce ta kauce wa 'yan bashi har da 'yan gida?
Wallahi waje ne sosai kuwa.
Saboda to kuna gaya wa su masu sai da kayan ne, ganin wannan ƙanwar ki ce uwa ɗaya uba ɗaya. To kuma ta ce a bani ɗan kunne. Ki gaya ma anti na zo na ɗauki ɗan kunne. Ta ya ake yi?
Dama dole akwai exceptions.
Kamar yanzu ya kuke fama da waɗanda za ki ga sai su ce wannan jan abin nake so, sai an aika musu sun buɗe su ce a su ba su suke so ba, su yanzu a dawo musu a ba su kore ko a ba su baƙi. Ya kuke fama da su?
Ni a wurina ba damuwa in dai za ki dawo min da shi kuma za ki biya delivery ki, ki dawo da shi. In ma ba za ki dawo da shi ba kika ba mai dispatch ya dawo da shi, zan canza miki wanda ɗin kike so sai a mai miki da shi, ba damuwa ba ne.
To waye zai biya kuɗin?
Ita.
Ke kuma fa?
Eh to in mistake ɗin daga wajenmu ne, mu za mu biya delivery. Amma in mistake daga ita ta yi mistake a ta yi ordering the same thing, but maybe ta je, because kin ga yanzu tunda online ne da hoto ake dealing. So wani hoton ba lalle ba ne ya fito yadda take tsammani.
Wato abun nan da na ga ana saka what I order versus what I get.
And what I got.
To akwai wannan yaudara kenan a ɗaukan hoto waɗansu kayan.
Eh gaskiya wata ran in size da su color, mu dai namu yawanci size da color ne, amma in terms of quality and how it looks kam we don't really have issue.
Ni shi yasa da yawa hotuna na a waje nake ɗauka a rana.
Eh.
To wata hikima ce?
Saboda eh, ba zai taɓa miki ƙaryan colour ba. Rana ba baya ƙaryan colour, zai baki ainihin colour ne.
To amma kuma kin ga namu akwai size.
To fa in je in ga gwandame man abu sai na zo siya in ga ɗan ƙanƙani.
Eh. Yauwa, akwai size, ko wani sarka zaki ga wata ta yi ordering sarka, za ta je sai ta ce ai sarkan ya kasa mata.
To laifin daɗi ƙarewa, kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan tattauna. Ina godiya ga baƙinmu da suka halarta da sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Ƙalarawi ke sallama da ku.